Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna yi muku barka da zuwa tashar mu mai albarka mai suna Fadar Asraru TV, domin samun ingantattun bidiyon mu masu ƙayatarwa da kuma albarka, kaman na asararu da na koyon ramli, domin ci gaba da kawo muku su yadda ya dace. To ku yi subscribe da like da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Sai bayanin da za mu yi akan abin da ya shafi lamari na wannan littafi na asararu mai suna Alfu Hirzun wa Hirzun, wato sirrika ne ƙwara ɗaɗɗaya har zuwa ƙwara 1000, kuma hirzi ne, ma'ana tsari ne akan dukkanin bala'i da dukkanin damuwoyi da abin da ya shafi dafa'i da jalabi, duka haka ke tafiya. To kamar inda muka tsaya, mun tsaya ne a hirzin raƙamu na 8, yanzu za mu tashi hirzin raƙamu na 9. Malamin ya ce lilqala'il hawa'iji almuta'assirat, wato yana magana ne akan biyan buƙata. Biyan buƙata shine malamin ke bayani akan wannan ɗin. Lilqala'il hawa'iji almuta'assiratu, wato domin biyan buƙata. Sai malamin ya ce taƙulu, ana karantawa Bismillahir rahmanir rahim, zaka lazimci Bismillahir rahmanir rahim adadi 12,000. To 12,000 zaka lazimta. Wa ba'ada kullu, sannan bayan dukkanin ƙafa 1000, ya ce minha, daga gare ta, tusalli raka'ataini, za ka yi nafila na sallah raka'a biyu, salatul hajata, amma za ka yi niyyan wannan sallah ne akan kayi niyyan sallan biyan buƙata ta nafila ɗin raka'a biyu. Sannan kuma fataqulu fataqaliya insha Allahu hajataka. Sannan idan ka yi wannan, duk bayan 1000 ka yi sallah na nafila na niyya na biyan buƙata raka'a biyu. To malam ya ce fataqadiya insha Allahu, to hajataka, wannan buƙatar taka za ta biya. Wa qalu, za ka kuma ƙara cewa allam tastadi amlaha maratan. Wa qalu, za ka ce bayan ka yi sallan nan ka roƙi Allah buƙatunka, za ka ce an lam tastada amlaha maratan wahidatun, za ka karanta shi ƙafa ɗaya ne. Sannan kuma za ka karanta falya amaluha halalan, falya amaluha halalan. Shi kuma wannan misali za ka yi addu'an nan zuwa kwana za ka yi kwana 12.
Bayan ka karanta, abun nufi dai liqala'il hawa'iju almuta'assiratu, wato domin biyan buƙata mai wuya ko mai wahala, duk nauyin biyan buƙata. To za ka zauna ka yi alwalanka, ka yi miftahul amal, wato istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallahu 100. Sannan ka karanta, sai malam ya ce taqulu Bismillahir rahmanir rahim, za ka karanta Bismillahir rahmanir rahim, Bismillahir rahmanir rahim, Bismillahir rahmanir rahim ƙafa 12,000. Wa ba'da kullu, bayan kowane ƙafa 1000, minha, daga gare shi, tusalli raka'ataini, za ka yi sallar nafila raka'a biyu, salatul hajata, wato sallah ne na niyyan da nafila na niyyan biyan buƙata, fata qadiya insha Allah, to wannan buƙata za ta biya hajataka. Wa qalu, kuma za ka ce an lam tastadi amalaha, an lam tastadi amalaha, za ka karanta an lam tastadi amaluha ƙafa 100, a afwan, ƙafa ɗaya, wahidatan shine falya amaluha halalan, zai kasance za ka yi aikin nan wajen kwana 12 ne, to buƙatar za ta biya. Sai malam ya ce hirzul raƙami na 10, shi kuma wato wannan shi kuma hirzi ne na 10. Ya ce ya ƙara'u azkar, za ka karanta wannan zikiri ɗin gashi kamar haka: Najatu minka ya sayyidi bi haqqi Bismillahir rahmanir rahim, najatu minka ya sayyidi bi haqqi Bismillahir rahmanir rahim, najatu minka ya sayyidi bi haqqi Bismillahir rahmanir rahim. To za a karanta shi 786, adadin basmala kenan. Dama wannan huɗubar basmala ce. To za a karanta shi haka nan fi jilsatin wahidatin, a waje ɗaya, ma'ana zama ɗaya ake so ka yi wannan adadin 786. Mutawajjihan lil qiblatu, za ka kasance kana fuskantar alƙibla. Malamin kuma ƙara cewa a wannan shi kuma shi ma hirzi ne na biyan buƙata ne da kuma tsari da kuma kore dukkanin bala'i. Sai malam ya ce hirzin raƙamu na 11 lil khalisa min zalimi wal lil qala'il hawa'iji. Shi kuma wannan malamin ya ce lil khalisa, domin ceto min zalimi wal qala'il hawa'iji. Khalisan ga ceto ne, lil khalisa min zalimi wal qala'il hawa'iji, wato domin mutum ya kuɓuta daga misali azzalumi kuma don biyan buƙata. Ya ɗauki duka, ko da wani azzalumi ne saka ka a gaba, to ba zai samu nasaranka ba. Sannan kuma shi ma ana yi don neman biyan buƙata a wajen Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Wannan hirzi kenan na 11. To yadda shi kuma nasa aikin yake, ya ce ya hatara makana, wato ana so ka zaɓi waje, shine yahtara ɗin nan, makana ka zaɓi waje ɗahiran mai tsarki, lil julusi sai ka zanna fihi a wurin, ma'azulan mutawajjiha ila alqiblatu, za ka kasance mai fuskantar alƙibla. Waya ƙara'u, za ka karanta wannan salati ƙafa 73, nafsal zikiri a cikin ranka. Wa ba'da itamamuhu, idan ka gama kuma ka cika shi, yusalli ala Muhammadin wa ali Muhammadin salasa, za ka kasance mai karanta wannan salati na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, ƙafa uku. Waya ɗaliba hajatahu taqliya insha Allahu, za ka karanta Za ka ambato buƙatarka, to buƙatar za ta biya. To mene abin da za a karanta ɗin nan? Farko dai an ce a samu wuri mai tsarki a zauna, kuma waje ɗaya ne, sannan mutum ya kasance yana duban alƙibla. To abin da za a karanta ɗin nan shine wannan zikiri da muka ba da shi, wato hirzi na 10 nan shine najatu minka ya sayyidi bi haqqi bismillahir rahmanir rahim. Najata minka ya sayyidi bi haqqi bismillahir rahmanir rahim. Najatu minka ya sayyidi bi haqqi bismillahir rahmanir rahim. Shi za a yi ƙafa 73, sannan a roƙi buƙata, to buƙatar za ta biya insha Allah. Sannan hirzi na 12, ina ganin daga shi ne za mu tsaya sai mu fara bayanin abin da ya kamata. To hirzi na 12, malam ya ce lil halakar zalim fi jalsatil wahida, wato domin halakar da azzalumi a waje ɗaya ko a wajen zama ɗaya. Ma'ana idan ka yi wannan zama ɗaya ne za ka yi wanga aikin, to domin halakar da maƙiyi ko azzalumi. Malam ya ce taqulu bismillahir rahmanir rahim, za ka karanta bismillahir rahmanir rahim ƙafa 1000. Sannan kuma ya ce wa tusalli ala Muhammadin wa ali Muhammadin, za ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati shi ma 1000. Kaga in karanta basmala bismillahir rahmanir rahim 1000, za ka karanta, za ka yi ma Annabi salati kowane irin siga ka samu iko, za ka yi shi ƙafa 1000 shi ma. Tad'u ala zalimu fa bi qudratihi insha Allahu yadfa'u sharruhu wa yahlaka. To sannan kuma za ka ambaci sunan wannan azzalumi bayan ka gama bismillahir rahmanir rahim ƙafa 1000, kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati ƙafa 1000, sai ka ambaci sunan wannan azzalumi. Za ka ƙudurta yadda duk kake so Allah ya masa, da kuma neman kai dafa'i, da kuma neman Allah ya kare ka akan sharrinsa, kuma Allah ya halakar da shi. To za ka roƙa. Wannan kwana ɗaya ne kawai. Mun ba da shi hadiya zuwa ga ruhin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba wai don a zalunci wani ba, a'a, don neman kariya, kariyar kanka daga azzalumi. So alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Don neman ƙara tambaya abin da mutum bai gane ba akan wannan sirrin da muka bayar, to ana tuntuɓar mu ta WhatsApp 070 66 66 7894. To alhamdulillah.
Layin farko ya zama shine mai tsawo kamar yadda muka ce. Na biyu.